A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum jama'a masu sauraron mu na cikin ƙasa da na ƙasashen waje wanda muke tura wannan wa'azi kowace Juma'a. Yau ma Allahu tabaraka wa ta'ala, Allah mai girman buwaya, ya ba mu damar mu ta koyo mu tura abin da Allah ya samu ka sani daga cikin karance-karancenmu na wannan sahiya ta Juma'a. Dalilin haka yau karatunmu na yau za mu yi shi bisa ga irin halin da muke ciki na tunkarar tahiya hili na ƙiyama, amma kuma tare da tabbacin cewa kowane bai san makamashi ba. Abinda an makama baka san abin da kake riƙe da shi ba, la'alla an karɓa, la'alla ba a karɓa ba, wallahu a'lamu. Kowannen mu dai ana ta tura abu gwargwadon abin da ka san ka iya ka yi, kuma ba a gwado maka resi ba ta aikin da ka yi ya karɓi ko bai karɓi ba. Kenan babu mahalukin da ya isa shi san matsayi ne ranar ƙiyama, bale har shi buga gaban shi bakin wani abu shike. Dalilin haka gwargwadon abin da ka ga ka cimma to shine an naka. To dalilin haka Malam Musa, bisa ga karatun da muke, ita duniya da ka gane ta shu'umata, da in ka diba duk abin da ka san baka san koyaya ne ba, gwargwadon abin da ka iya yi ka fahimce shi ka yi shi, kar ka yi abin da zai tada ma jama'a hankali ko kuma duniya. Saboda duk abin la'ana ko ƙaƙa shike wurin Allah sai ka samu zunubi kai ne. Duk abin alheri wanda za a ca wanga alheri na, shi kuma idan ka yi shi sai ka samu lada. Kenan shi yasa an ka ce alhalalu bayyanan wal harama bayyanan. Halal ga hili take, bayyana take, kowa ya santa. Haram ita ma bayyana take, aikinta kowa ya san shi. Kenan da zarar mutum yi abu na ƙwarai wanda ya cancanta ya sani, wanda kuma bai cancanta ba ya sani. Saboda haka wasu har yanzu daga cikin musulmin ma akwai masu tsammanin duk abin da aka yi ta faɗi na ƙiyaman nan, wallahi wasu dibin suka yi duk almarata, duk almarata. Saboda duk ka ga abin da baka zo ba ka gano ka dawo ka faɗi, kai wanda an mugu baka dawo rija-rija ba, bale miyagun su gani su ji tsoro. Sannan mai aiki na ƙwarai shi ko bai dawo cikin ni'ima ba, bale waɗanda ga yi su ƙara yi. Kenan kowa ta jewa ana shi kai bai san halin da yake ciki ba. Saboda haka kaga aka ce kar mutum shi ɗauki kai ne shi wata tsiya shike. Saboda in kaga duk wanda kaga shina ɗaukar kai ne wani abu, to sai girman kai ya shiga. Kuma inda girman kai shike nan na aka samun ƙabilanci na shigowa. Shi ko ƙabilanci haramun na. Tunda in ka diba duniya babu wanda ya here na baƙin mutum kamar Balarabe. Tunda in ka diba akwai wata aya da Allah ya ce babu wanda za shi zama cikin aljanna shina baƙi, shina baƙi. To ana nuhin duk sadda mutum Allah ya ba shi iko ya sha ruwa alkausara, su waɗannan ruwa suke zube ya baƙa fata, sai a shiga aljanna ana farare, ana farare. To wasu suko da wasara su sai ta ba su bakin nan. Wallahi akwai wani alhaji ya ce mene sun yi wa wani balarabe aiki, aiki na kuɗi masu ɗimbin yawa ƙasan Makka. Sai da sun ka ƙare ya ce bai biya. Kuɗin da suke da yawa ya ce ba shi biya. Aka zo hanyoyi ta hanyar larabci aka gaya mishi. Aka ɗaukan mai matakai na abar shi da Allah.
Sa'an nan ya kada baki ya ce musu, suka ce ranar ƙiyama Allah shi ɗiban musu haƙƙin su garai. Ya ce kuna cikin wuta, ni ina cikin aljanna, ku gane ina. Na rantse da Allah haka ya gaya musu.
La ilaha illallah wala
Ka gani? Shi ko bai san irin waɗanga miyagun ayyukan ba suke hana shiga aljanna.
Shi ya tabbatar aljanna na.
Eh, to saboda kirdadon wancan ayar da aka ce mutum bai shiga aljanna shina baƙi, sai wannan fatar ta zube. To sai ya aza ana nuhin wanga baƙin.
Haka nan.
Kai, to shi yasa kaga ita duniya ba banza ba, kaga Allah da kanshi ya ce la faralu ala aswad fawqa al-ahmari wa la faralu ala ahmar fawqa al-aswad illa bi taqwallahi. Babu hihiko baƙi hice ya hija, babu hihiko ja hice ya he baƙi, sai wanda adda tsoron Allah. Kenan duka in ka diba, in ka koma ga aya alqur'ani, wa atasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu. Ku riƙe giya ta musulunci guda ce, kar ku rarraba. Kenan ma'ana ana nuhin duk abin da za kai ka san musulmi duk inda yake ɗan uwan musulmi na. Kenan ana nuhin duk sadda kun ka haɗu kowa shi ba wani amana ta tabbacin cewa ga abin da Allah ga nuhi da wannan aya ta ku riƙe giya ta musulunci ɗai ce. Saboda kaga mutum musulmi jaha da jaha, wasu na ƙiyayya da wasu, har a ambaci jaha ran wani jaha shi ɓaci, to ina amfanin tunanin kai musulmi kake? Kenan duk abin da za ka yi, abin nan da kaga kana so ga kanka, ai tunanin ka so shi ga wani. Kar ka yi dibin kai na an na ƙwarai kowa mugu shike, sai dama in kai mugun kake sai kai ta dibin kowa mugu ne. Ka gani? Kenan kamar irin matsayin gana na kwarto, shi yana ta tunanin bai iya yabar matar kowa. To da ya ga kana gaida tashi sai shi aza kamar wanda yake na, haka nan na kowa shike.
Kowa shi.
Alhali shi ko shi na adda wannan ɗabi'a. To saboda haka ita rayuwar duniya kaga komi ne za kai, to daban shike da irin tunaninka. Duk abin da za kai kasancewa lalle ranar ƙiyama Allah ya alƙawalin za a tada kowa a tambayi shi abin da ya yi. Ka gani? To don haka nan na kaga ɗaukar kaya ga zaman duniya ba wani kayyama ba kanka na kawwa. Duk abin da za ka yi tunanin ciya abin ga gobe sai an tambaye ni shiya. Saboda mi masu tambayar nan kuma Allah ya faɗi ga wanda suke. Ai shi yasa kaga ranar ƙiyama malamai za su samu wani matsayi wanda babu mahalukin da ya same su mi matsayin na albarkacin Annabi Muhammadu sun ka same shi. Ranar ƙiyama al'umma ga da take ba ta ga annabawa ba, ba su ga annabawa ba sun wuce, to su za su samu matsayi ranar ƙiyama wanda hike babu wanda ya isa ya samai baban za ka ga Allah ya ce innal ulama warasatul anbiya'i, maluma su ne an magada annabawa, saboda idawan magana Allah su ne annan suna yin ta ba su ga annabi ba, ba su ga annabawa ba, duk sun wuce. Amma kuma in ka ɗauka kamar su Annabi Ibrahim, su annabi Nuhu, su annabi Isma'ila, duka annabawan nan da sun ka wuce babu wanda Allah ya ba alƙur'ani. Sannan magana ƙiyama da za a yi gaba ɗaya, abin da duk za a yi cikin ƙiyama an sanar da mutane shi cikin alƙur'ani, ga wanda za a shirin yi, ga wanda za ta shirin kwashewa. Su ko waɗanga duk da an gaba ba su san wada an kai ba, ba su san wada an kai ba. Kenan wanda za su ba da labarin su waɗanda sun ka gadi annabi wajen i da manzanci, kama waɗanda ke karantar da mutane ta hanyar alƙur'ani. Kenan abin mamaki su waɗancan al'ummai da sun ka wuce na farko, su ba su san inda ake ba. Shin muhariya an ka zo hilin ƙiyama an ka yi tsaye, kowa ya hidda idanu shina jira abin da zai samu ne. A rasa wadda za a yi, ba lokacin nan da Ubangiji ke turawa wani mala'ika wanda babu wanda ya taɓa gani ne cikin mala'iku. Allah ya mai matsayi, mala'ikan nan an ce wajen ƙaho 70,000 a gaba ne. Tsananin girma wanda Allah ya yi mishi, babu mala'ikar da adda girma kamatai, sai Allah shi ya yi shi kuma shi ya san inda ya aje shi. Wanda Allah zai tura shi hilin ƙiyama, ana tsaitsaye, kowa shina jiran wanda za a yi da shiya. Sai Allah ya ce mai, tahi ka ce kai na Allah. Kamar yadda Allah ya yi alƙawalin ya ce dukkan halittu na duniya waɗanda Allah ya ce sai sun gane ranar ƙiyama ga hili. Sai sun gane ranar ƙiyama ga hili. To lokacin nan na wannan mala'ika za shi zuwa da izinin Ubangiji ya ce ai shi na Allah, yanzu za a yi ma kowa hisabi. Shina nan shina ta hidda wuta ga baki shina harguwa hilin ƙiyama. Sa'an nan malamai na cikin sahu, suna cikin sahu, cikin Suratu Naba'i inda aka magana sahu-sahu wanda mala'ika Jibrilu za shi ma kowa. To suna cikin sahu, sai malamai sun ka ɗaga hannuwa ga hilin ƙiyama inda Allah ya ce la ya takallamu na illa man azina lahu rahmanu. Ran nan babu mai izinin magana, babu mai magana sai wanda Allah ya ma izini. Suka ɗaga hannu suka ce an ka ce an ba su izini. Suka tashi sai suka ce gaskiya wanga, inda ya wanga da Allah ya musu alƙawalin za su gane, amma ba haka Allah shike ba. Su dai ga karatun da annabi ya yi musu ba haka Allah yake ba, da Allah cewa ya laisa ka mislihi shay'un, ya ce babu wani abu da zai yin kama da shiya. Kenan shi kuma wanga mala'ika gashe da suhwa, shina da hannuwa, shina da baki, to ba haka Allah shike ba. To sun mawarin shi ya koma can inda Ubangiji ya ce ma Ubangiji, ya ce babu shakka mutanen nan, al'umman nan ta Annabi Muhammadu sun san ka Allah, sun san ka, babu shakka sun san ka, tunda yanzu na zo inda suke sun ka ce ba ni Allah ba. To ka gani ta nan na malumma sun ka samu daraja wadda duk annabawa suna tsaye suna kallo sun ka yi wa magana abin ya kama su. Shi yasa Allah ya yi alƙawalin sai ya sa al'umma annabi Muhammadu cikin hisabi sun ƙare, sa'an nan za a shirin biɗuwar na kowa. A gani? To shine kaga ita rayuwa wa da muke ciki ta duniya, kowane mahaluki shi san inda zai tahiya. To wannan shine har yanzu akwai masu tunanin cewa wagga magana hisabi duk da aka faɗi kamar labari na, ba gaskiya na ba. Kuma daga cikin musulmin fa, ba wai ai tunanin cewa dan wanda duk kaga ya ci amana yanzu kamar wannan balaraben da ya ce su da suka cewa Allah ya ɗiban masa haƙƙinsu, su da a can cikin wuta, shi ko shina cikin aljanna, ina za su gani ne? To kai saboda Allah daga cikin magana ga akwai yarda da cewa tambayoyin da Allah ya ce za a tambayi kowa abin da ya aikata. To don haka nan na in mutum ya riƙe labarin da an ka bashi, to ba shi yin ƙarya. Saboda haka ka gani lokacin da kahirai gaba ɗaya sun ka haɗu wuri guda, sun ka yi renon bisa ga su cuta ma musulunci, su cuta ma addini ko ta wani hali. Har gobe kahirai na ainihi suna waɗannan shawarori na su haɗu su ga ta hanyar da za a yi a cuta ma musulunci ko a cuta ma addini. To ai ta hanyoyin nan na kaka gana ana tabaka wasu sauran musulmi kwangila ta su zaka su sa wani ra'ayi cikin tahiyar musulunci, Yadda za ka iya gane cewa shi musulunci ma mi an matsayi ne, tunda waɗanda ya kamata su yi shi suna ke ɓanna ciki. To duka waɗanga abubuwa ne wanda ranar ƙiyama za a haɗuwa a yi mai kwata-kwata. Duk wanda ya ɗauko wata jinga ta ya cuta ma musulunci, to bai yi dan kowa ba, dan kai ne na yi. Saboda haka Allah baka iya ɓata mai mulki ne, baka iya rage komi gare, kuma ya yi alƙawalin akwai radda za ka shiga hannu ne kai mutum. Saboda haka mutum in ya ga dama shi zan mutum, in ya ga dama ya butulce. Duk abin da dai mutum zai yi, wata rana za ka shiga hannun Allah. Shi ne da sun ka haɗu suka yi taro, sai shi ne Allah ke labarta ma annabi, sun ka haɗu sun ka yi wani irin babban renon. Renon ken da an kai, an ce renon ken na akwai su ɗan guddul amiri ciki, sunari mayya-mayyan kahirai, sunari su Abu Jahal, su Abi Lahabi, duka su ƙohobatu, su ƙwamba, duka an ka haɗu ran nan da an ka ce su Abarhata, wanda ya ce zai rushe ɗakin Ka'aba. To duka waɗannan da an ka haɗu wurin wannan taro da an kai, an ce har da shaiɗan babba ya zo, har da shi ya zo da suhuwa tsohi, ya zo cikin wannan renon ga da za a yi ta hanyar da za a ɓata musulunci. An ka zo daga cikin abin da sun kai sai ba a samu shiryawa ba. To shi ne sai Allah ya ba annabi labari ya ce, shi mawari an ka ce ma amma suratu naba'i ta ba da labari. Sai an ka ce amma ya tasa'aluna, sun taru sun gamu wuri guda suna shirin tambaya annabi, shi da yaka sha ma mutane kai Allah Allah a tambayi shi kiyaman nan da shi kai ta faɗin kaza, warinta kaza, baƙinta. Eh, shi ba mu labarin kaza, shi ba mu labarin kaza. To shin muharin sai Allah ya ba annabi labari, sai Allah ya ce amma ya tasa'aluna, sun haɗu gaba ɗai suna tambayar ka. A hankali ta ba mutane wuri. Shikenan sai sun ka tambaye shi amma ya tasa'aluna, suna tambayar ka anin naba'il azimi, daga labari wanda an mai girma, shine labarin kiyama. Suke tambayar manza Allah, kuma duk ya ba su amsa yadda ake. Eh, anin naba'il azimi allazi hum fihi mukhtalifuna. Daga cikin abin da sun ka zo na wannan labari, ba sai sun ka samu saɓani ba na wannan taron da an kai. Sai sun ka samu saɓani ba a daidaita ba. Saboda haka ko gobe in za a cuta ma musulunci, a cuta ma addinin Allah, to babu shakka sai asirin waɗanda sun kai wannan haƙuwa sai ya tonu. Saboda shi musulunci Allah attahe da abi ne, illa iyakacinka ka faɗi abin da ka iya ka sani, amma magana shari'a tana ga Allah. Shi ke daidaita abi ne, in ya ga dama wanda ya azabi mutane sai ka ga Allah ya kama ajali rana guda, in ya ga dama kuma ya bari shi ta ba mutane jidali har da lokaci ya ƙare. Saboda haka komi wa kullu shay'in adadan, komi shina da adadin ƙariya. Babu abin da Allah bai ma sharaɗi ba da lokaci in ban da shiya. Tun ƙarye 4 shika kukan gashe ta suwa ai addini shi kwanci ne a hankali. Eh, haka na haka ga sauran wasu su haɗi a yi, amma su ba su yi. Tun ƙarye 4 wani niji ya tashi ya koma kwana kuma ba magana sallah a hankali. Shi kenan sai a cikin wannan saɓanin da sun ka samu, sai Allah ya ce kalla sai ya alamuna. Ai daga cikin abin nan da sun kai, ka bar su annabi, da sannu za su shirin sanin abin da sun kai. Sannan kuma Allah ya ce sun makalla sai ya alamuna, sa'an nan kuma da sannu za su ƙara sanin abin nan da sun ka aikata. To ka gani, shi yasa ka ga duk abin da ka ga mutum ya yi, ai ba da wani shike ba, da Allah na shike. Allah shi adda halitta, shi adda komi. Eh, kenan duk abin da kaga ka cuta ma musulunci, kankana ka cuta ma, kuma Allah shi na ganin ka.
Duk wanda ga yin wa'azi don Allah, Allah ya sani, mai yi don son rai, Allah ya sani. In ka yi shi bisa ga son rai, jama'a sun ka karkata gare ka, ranar ƙiyama kai za ka ganin wada abin nan da ka yi, ko ba haka ba? To, da muka ce sun makalla sai ya alamuna, sai Allah ya ce alam na ja'alil lalla mihadan, yanzu ba ka gani ba yadda muka sanya ƙasa ta zan tabarma hida alil lalla mihadan, ga ƙasa nan kowa ya gani Allah ya shehiɗa ta ba tare da dalarka ba, ba tare da kwabanka ba, illa kai dai ka ga da kaggan kanka haka nan kaga ƙasan nan, kuma wanda ya yi ta yana nan yana kallon yadda take. Alillar mihadan wal jibala autadan, sannan aka sanya duwatsu suka zan kusa ta ɗauriyar ƙasar, ba za ta motsa ba. Duk abin da ake kaka yi bisa ƙasar ba za ta motsa ba, a yi ginoni samanta, a yi komi samanta, tana nan kahe. Shine duwatsu su sun kaza autadan zaman kusa. Wal jibala autadan wa khalaqnakum azwajan, sa'annan na an ka halicci halitta saman wannan ƙasa mace da namiji. Kowace halitta ka gani ta duniya Allah ya yi ta guda biyu, mace da namiji. Duk wani abu ka gani mace da namiji. Kaga ga itace nan, itace nan dogon yaro ne, mangoro ne, duk wani dai abu mai suhuwa icce ya yi iya, to yana nan da miji da mata. Kamar yanzu idan za su jima'i tsakaninsu su itace, iskan nan na wannan icce na namiji shi Allah ke ɗaukowa sai shi kawo ma wagga macen, in ta shaƙi wannan ƙamshi na wannan namijin, shi kenan sai ka ga hure, sai ka ga hure ya hita. Daga hure sai mi sai ‘ya'ya. To kaga in ba Allah da adda ikon shi ba, ta ƙaƙa za ka sanin wada an kai. To shi yasa duk wani abu ka gani ta hito ikon Allah ne. To shi muharin ya ce wa kalaqana kumu azawajan, bayan haka nan waje alna naumakon subatan, sai aka sanya muku kwana, aka yo kwana rahatan zaman hutawa. Waje alna lailan libasan, sai dare zan tamkat tuhahi sutura, dare zan zaman sutura. Waje alna naharan ma'ashan, sai aka sanya muku rana ku je ku ɗan nemo makanku abin da za ku ci. In dare ya yi ku zo ku nemi inda kun ka huta, illa wanda an mugu ɗaya ga tashi cikin dare. Amma dare an yi shi zan hutawa, saboda wasu kauka na gani ga sunan Allah yi su ba su da wani abin biɗa sai cikin dare, sai da dare. To saboda haka duk abin da ka ga mutum ya ɗauko kanshi yana ɗaukan mu. Kaga in ka diba dare aka faɗe shi so biyu, waje alna lailan libasan, waje alna naumakon subatan, aka sanya muku dare don ku yi kwana har asuba, shine rahatan kuma ku huta. Waje alna lailan libasan, kuma Allah ne ya sanya dare zan tamkar sutura. In ka tuɓe ciki, in dai ba wani ya haska maka wuta ba a sanin yadda kake, to dare adda wannan tuha asiri. Eh. Shin muhali ya ce waje alna naumakon subatan, waje alna lailan libasan, waje alna naharan ma'ashan, aka sanya muku rana ta zan wurin biɗa abinci. Saboda haka ‘yan uwa kenan duk abin da ka gani mutum ya yi rubutacce na ga Allah, tunda akwai masu raƙibu da atidu suna nan dare ko rana suna lisahin duk ramin da kwaran da ka shiga tare da suna. Kenan ba a ɓoye ma Allah komai. In kuma abin zuciya na na tunani, shi ko Allah shi ya san su, su waɗannan mala'iku ba su da iko haka nan. Abin da a cikin zuciya kana son ka yi ba ka yi ba, to Allah adda wannan sani.
Sannan wanga na zahiri da za ka yi, su kuma waɗanga masu shaida, raƙibu da atidu, su kuma suna nan, su za su rubutawa. Kenan babu wurin gudu, ba wurin gudu, ba wurin tsira. Aya ta gaba sai ya ce wa banaina fawqakum sab'an shidadan. Kaga wa banaina fawqakum nan tsakanin wagga sama nan wagga duniya da muke, sai Allah ya ce wa banaina nan tsakaninku sai an ka sanya wasu sammai guda bakwai, ga sunan masu tsananin ƙarhi. Sammai guda bakwai ga sunan, ka tadda kanka ka yi kallon iko Allah, babu wani girshiki, kuma sama ga ta nan ta tsaya tsaf. To haka suke guda bakwai masu tsananin ƙarhi nan kai gare ku, kuma kowace sama akwai halittar da a wurin wanda ba ɗaya shike da waccan halitta ba ta waccan sama. Duk kuma wanda adda ikonsu shine Allah. Sannan ƙasai guda bakwai su ma suna can, su ma da nasu matsayi. Kowace ƙasa ita ma tana nan kamar yadda Allah ya yi halittar da a bisa garat, sai dai shi ya san su. Saboda haka ka gani ka wanda duk adda wanga abu ya kamata mutum ya san cewa akwai wata magana gaba. Wallahi akwai wata magana gaba. To kaga baya an yi muku wannan sama wadda aka yi gare ku, waje alna sirajan wahajan, sannan na sai an ka sanya tamnaru suna haskaka ita saman, da in ba da hasken tamnarun ba da ƙasa ba ta dibuwa duhu. To sai Allah ya yi wannan haske na tamnarun sama, ga wata sama, kowane yana ba da aiki gwargwadon wanda an ka bashi, saboda duniya wagga da muke ciki ku ɗan ga wani abu, saboda duhwai duhu da ke zakkuwa kuma kahin shi yayi, saboda ku ga inda kuka aza ƙafa. To shine ya ce sirajan wahajan wa anzalna minal mu'sarati ma an sajajan. Lokacin nan na kuma ita saman nan dai hallau ake bayani, wadda take amfaninta bai ƙare ba ga waɗanda annan ƙasa, inda aka ce daga cikin saman nan ana sabkasan muku ruwa, kuma ruwan nan da aka sabkar da su an yi su saboda mutane su iya ganewa cewa duk wanda ya mutu sai an tada shi, duk wanda ya mutu sai an tada shi. Dalilin haka aka kawo wannan shibke-shibke da kuka ganin muna yi na nome-nome, kowa shi san cewa duk wanda ya mutu babu shakka sai an tasai. Idan aka yi waɗannan ruwa ma'ul hayatu, waɗannan na ƙarshen an yi busa ta farko, in an kai busa mala'ika Israfilu ya yi busa, duk wanda ya kwanta, to sa'an nan na za a yin waɗannan ruwa shekara 40 ba a ɗauke su ba, ana lema su dare da rana, da tare da wata ƙasa, farar ƙasa wadda za ta ruhe yawa ga ƙasa da an ka ɗauki zunubi kanta. In an ka fara waɗannan ruwa duk duniya, duk inda wani kware shike da rami, sai an cike shi, duniya ta tahi samful, babu kware babu gangara. Lokacin nan na daɗa duk halittar da Allah ya yi babu wadda adda rai, duka an koma inda Allah. Ana nan lokacin nan na Allah zai gwada iko ne ga halittar da ya yi. Lokacin nan na duka Allah zai ta nema nil mulki al-yawma, akwai mai wani mulki yau? Babu. Sai shi ba da amsa ya ce lillahi wahidul qahhar, sai dai shi wanda an maɗaukaki, wanda yake ya ga mai komi, yau shi kaɗai na babu. Lokacin nan na kai Alarawi ina sauraron wa'azi ne wata ran ya ce in shi na kusan ko Ado Bayero na sarkin Kano, sai ya ce mai daga hannunka ce kana da magana. Eh, da an ka ce wai lillahi wahidul qahara ni'mal mulki al-yawma, ce akwai mai wani mulki yau? Sai ce kaina. Wannan mutum lafiya. Alarawi ya ce daga hannunka ce kai adda shi yau.
Ina, to haka ne. Kuma in aka wa anzalna minal mu'sarati ma'an sajajan, in aka sabkar da waɗannan ruwa, to duk wani tsire da an ka ba ƙasa ajiya ran nan zai shirya hitowa. Linukhrija bihi habban wa nabatan, za a hiddo komai na wani ƙwaya, kowace ƙwaya za ta hito da tsiren gidansu. Halitta wajen 313 na tsire na ƙasa waɗanda a halitta Allah wanda ya yi kowane shi hito ba irin ƙabilar wanga ba. To haka yake daga cikin waɗanga abubuwa ne kuka sanin halitta Allah, inda dukkan wani mutum, mutane wanga da Allah ya yi, kowa ya san sunan itace ga sunan da muka gani. Itacen nan kuma da muke gani, babu wanda ya zo a yayi zamne ana karanta mai su cikin Alƙur'ani ko cikin wani littafi. Duka albarkar wa muke samun wannan itace? Albarkar Annabi Adamu. Mun ka san sunayensu. Gashi in ka diba su kalgo, su bedi, su dogon yaron ga da aka cewa, da yake kowane yare shina iya shi faɗi abu da sunan yaren nan da shi kai. In ka diba su taramniya, su geza, su sabara, ai kaga babu wanda ya zo ya yi zamana ana karanta san mai su ko. To dalilin Annabi Adamu da ya faɗe su lokacin da aka ce mala'iku su faɗi sunansu sun ka kasa faɗi. Sannan na Allah ya ce ma Annabi Adamu, "Anbi'uni bi asma'ihim." Gaya min sunayensu, an ka ya faɗi gaban kowa, an ka zo da turmi da taɓarya da zakka, duka da koshiya ta icce. Aka zo aka gitto ga sunan. To albarkacin wannan sanin da Annabi Adamu ya yi, shi na ya bi al'umma na ɗiya Annabi Adamu sun ka san su. Ba sai ka zaka kayan zaune ba ana karanta maka su, a'a. Kaga mala'iku ba su san sunansu ba, ba su sani ba. Amma Allah ya sanar da ɗiya Annabi Adamu dalilin haka. Saboda haka, ‘yan uwa, kowa shi san inda za ya tahiya, kuma mu sa abin da a gabanmu na ƙiyama. Kowa shi ba kai ne lahiya bisa ga cuta ma wanda shike tare da shiya. Duk wanda ya baka amana ka riƙe. Kowace irin amana ta, in dai ka san gobe za a tambaye ka ita, to ka riƙe. Dalilin haka muke yi muku wannan tambihi, ba don komi ba. In ka ɗauka, ka samu rabo, in ba ka ɗauka ba, ta rage gare ka. Nan zan tsayawa, insha Allahu, karatunmu na yau. Da yake ina bisa hanya ta tahiya birnin Yamai, na ɗan tsaya in ɗan yi haka domin abin da duk ka saba yi kowa na sauraren hijika. Dalilin haka nan za ni tsayawa. Allah ka ba ƙasar mu zaman lahiya, abin da muka jin tsoro Allah kai mana magani wanda ba mu da iko. Haka dukkan wanda musulmi wanda za su tahiya aikin hajji, Allah ka ba su ikon su yi aikin hajji lahiya. Allah kuma ka sa duk wanda ya tahi aikin hajji, Allah ya sa shi yohe lahiya, shi dawo lahiya. Kuma Allah ya sa a cika rukunan hajji kamar wanda Allah ya ce a yi su. Allah shi ba da iko. Ya kamata masu tahiya hajji su iya karatun hajji kafin su tahi wurin hajjikin. Kar a zo a yi ta kallon itacen ne a dawo ba a samo unhwanin hajji ba. To Ubangiji Allah ka taimake mu. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi. Taqabbalallah. Allah shi karɓa.